Darakta.
Kana
Eh.
matar gaskiya ƙarya take.
Subhanallah.
Ƙarya take. Rashin lafiya ba za a ce mutum ko lafiyar ta kalau ko kuma ba lafiyar ta kalau ba, wannan ba zan iya karyatawa ba.
Na'am.
Amma a maganganun da ta je tana yi, ba ta da abincin da za ta ci, ba ta da gidan da za ta zauna. Wallahi ni na gaya ma ƙarya take yi, na ƙara faɗa ƙarya ne.
Ɗan ƙasa, kana ta wallace ko ba tare da hujja ba, menene hujja ka na ciya tana ƙarya wannan gyatima mata mai kamala ƙarya?
Yanzu a sanin kamala, yanzu a yanda ka sani ko kuma kai a shekarun da ka sani ni, yanzu akwai wata magana da zan faɗa akan wani ɗan Kannywood a ce min wai ba hujja?
Haka ne, to ina jiran hujja haka, ina jiran hujja.
Mafi to duk wanda ya shigo akan ido na ya shigo.
Na'am.
In ma fita kai akai na kashi akan ido na kashi ka fita. Kaga maganar wata hujja akan wani, to yanzu misali ni ban san ta ba ne?
Na'am.
Ai na san ta. Tunda kaji kuma na fito ina ka taɓa jin baki na na fito na yi magana akan wani ɗan fim?
A'a, gaskiya.
Baka taɓa ji ba, ba ni kwata kwata ban taɓa yi ba na yi. Amma abin ne ya yi yawa kuma enough is enough.
Dan ƙasa.
Ka gane?
Ta yi magana gida ce ba ta da gida da muhalli, kai kuma ka ce tana da gida da muhalli, me ya hujja ka tana da gida da muhalli? Ina gidan na?
Saboda tana da shi, a sani na da ita tana da gida.
Har ta gaya maka
A sani na. Kamar yaya? Ban sau nawa na je gidanta. Tana fara ya'ya fa wanda suke mata fa yan fim, kuma ta zo ta aure da yara yan fim. Tana da mace ƴaƴan fim, ta aure a gidanta aka yi bikin yarta, ta yi aure a Nijar.
Na'am.
Har ta haihu yarinyar, ta ƙara ma fitowa kuma ta ƙara ma yin wani auren.
Na'am.
Ba wai wata bakuwa ba ce a idan mu ko kuma wani abu.
Amma ka san darakta abin da aka ce sirrin ciki sai hanji. Maybe tana gidan haya ne ta ka same ta a gidan nan, ko ka tabbatar da takardun gidan da shaidar wanda ya same ta da gidan nan. Gidanta ne.
To dan Allah in tambaye ka.
Na'am.
Kana ji na? Da Allah in tambaye ka. Duk wannan maganar da ake yi. Yanzu kai a iya adadin mutanen da suke cikin masana'antar fim sun fi 10,000.
Sosai.
Ina so ka gaya min, ka san yanzu adadin wanda suke gidan haya ko wanda suke gidansu?
Gaskiya ba zan sani ba.
To saboda haka tunda na ce ma ƙarya ne, ƙarya ne kawai.
To.
Kawai ta je ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin ƴaƴanta, ta zuban mana da mutunci, ta zage mu. Domin wannan mu take zagi. Because whatsoever ko ma menene a hankalce, kamar yadda kake cewa mace ga ta nan babbar mace ko kuma kaza. Ni a tunanina babu babba sai mai hankali.
Amma kuma
Ya kamata
amma kuma kaga ai ta ce ta yi kai shekara 20 a harkar Kannywood, ba taɓa samun komai a harkar ba, kuma ta hasale ma ta bar da kanta da harkar fim ɗin nan.
To tambayar ka da nake yi, duka kayayyakin da take sawa da sarƙoƙi da leshishinan da take sawa take fantamawa, in ma shekara ta, in ma ita ta yanke wa shedan cibiya ta dadewa, ta gaya ma da Allah da Annabi da aina take samu, kuma sannan me isa ba a taɓa jin bakinta ba sai yanzu?
To ai baby tana samun Arewa 24 ne a ɓangaren Kano din da kuma ta samu ban sani ba, amma ita ta ce baki ɗaya ba ta samun kuɗin baya wuce 10,000, 2,000, 3,000. Irin wani abu wa zalunci ne a ce an yi aiki da kai a baka 2,000, 3,000, 10,000. Nawa ka hau mota, me ka ci abinci a cikin sa, darakta?
To a matsayinka na wanda kake da tambaya ta, ka tambaye ta waye bata?
Wannan kayayyakin kenan?
Eh, a tambaye ka na yi waye bata, ta fito ta ce wane ne na je ne aiki ya ban 2,000.
To.
A wannan zamanin ta zo ta ce wani ya bata 2,000. Kai bari ka ji da Allah, bari ka harkar fa ba yanda mutane suke hangenta a waje ba haka take ba. Na farko mutum ba zuwa gidan ki ya je ɗauko ki ba. Ba zargo ki aka yi a igiya aka ɗauro ki aka zo aka saki a fim ba.
Wato ciniki aka yi kenan.
Duk abin da zaki zo ki da yarjejeniya a ciki. Duk abin da zaki mun kaza, za mu yi kwana kaza muna yin aikin nan, zai ɗauke mu kwana kaza. Za mu baki kaza. Ko ba gaskiya ba? Sannan kuma mutane abin da har kullum bari gaya ma totally ita abin da ya sa ka ga nata ya dame mu abu ne guda ɗaya, mu mun san ƙarya take yi ne. Saboda babu yanzu ko Arewa 20, Arewa 24 duk ba yan fim ba ne a ciki.
Ƙwarai da gaske. Sainin.
Ba yan fim ba ne? To saboda haka ai babu wani bambanci Arewa 24 ko kuma duk yan fim ne.
Ƙwarai da gaske.
Tunda duk wanda yake yawanci wanda suke cikin Arewa 24 ai suna yin fim kuma.
Ka yi magana gwalagwalai fa darakta, na ce maka ka sani ko ƴan tsomi ce gwalagwalai take saka gwalagwalai a cikin in ka je gidanta ka gani.
Yar me?
Na ce wai tana sa gwalagwalai, na ce ka sani ko ƴan tsomi na sarka, na ce ƴan tsomi ba gwal ɗin gaske ba ne?
Na mata da suke ɗauka.
Oh, to kaga tun anan kaga ka nuna cewa dama can mace ce makaryaciya kenan, haka ne.
A ni ban ce haka ba, amma kai nake.
To haka, to ai haka ne yanzu, ai magana haka ne. So saboda haka mu aje wannan magana, mu yi magana ta hankali. Malam, kai ne kake da larura, amma maƙotanka ba su sani ba. Mutanen unguwarku ba su sani ba. Mutanen garinka ba su sani ba. ‘Ya'yanka ba su fito sun yi magana ba. Kai kawai sai a tsince ka ka tafi wata ƙasa ba. Wata ƙasa daga can ne fa za ka haɗu da wani. Wai shi ne zai maka je mama taimako, ka yi ƙarya, ka zubar da ƙarya ka yanzu for example an zo an yi magana, ta zo tana ƙara kuka. Ni abin da nake so ma mutane da Allah su tsaya su kalli bidiyon nan. In mutum zai kalli bidiyon ya masa kallon wato basira, ya tsaya ya ga maganganun da take faɗa da kukan da take yi, ya dinga haɗawa ya gani wannan gaskiya take ko ƙarya. Drama take kai fim take shiryawa a nan wajen na bala'i nake gaya maka.
Ya subhanallah. To misali director, ina ƙungiyoyin naku da suke ɗan taimaka mutane, ita ɗin me yasa ba su aka yi buruz da ita ƙungiyoyin naku da kuke ikirarin suna taimaka mutane?
Babu wata ƙungiya da ta san wannan abin da take faɗa, shi yasa na gaya ma da ce ƙarya take.
Ya subhanallah.
Yawwa, nani na shine ai Allah ya ji kansu malam na ta'ala. Ga su nan da yawa ƴan Kano za su fito su ce maka ana taimaka musu, kai bari ka ji. Ko ni kai ba ni ba, da ni da Adam Zango. Kaga Adam Zango yayi hatsari, haka ne?
Eh, na'am.
Ni na zo na yi hatsari ni ma, har wannan yaron Ahmad Kafi Giwa, Allah ya ji kansa, ya rasu ko? Yawwa, a mota ta, ko ba haka bane?
Na'am.
Ai dukkan mu muna da rufin asiri da duka ko me za mu iya ɗaukar ɗawainiyar mu, ko ba za mu iya ba?
Gaskiya ne.
To amma a duk ba a taimake mu ba kuma?
Gaskiya ne, an taimaka kan.
Ba a taimake mu ba. To abinda duk ka ga mutum ba a yi masa ba a Kannywood ba a sani ba. Wanda zai kwanta a gida ya ce ai shi ba a taimake shi ba, kuma in ka ce masa da wajen waye je, da wajen waye je, sai ya ce maka ƙarya yake. Sannan barin gaya ma wata magana da ba a son fara, ni ba ruwana ba. Malam, ba zai yiwu ka shuka gero ka cire shinkafa ba.
Na'am.
Yawwa, ba wai yan fim ba, a kowane irin al'umma akwai mutumin da za ka je kai wani abinka, maybe lokacin da Allah ya waiwaye ka, ya bibiye ka akan abin, ya jarabce ka, zai yi maka kuma ya ɗauke maka duk wani tallafi da zai maka.
Na'am.
Ba wai sai yan fim ba, ko ina yanzu ko kasuwa ka je sun ga ko kantin kwari, akwai wanda ya fi shekara 30 a wajen kuma har yanzu bai da rumfa.
Na'am.
Har yanzu bai da shago, haka Allah ya ajiye shi, bai yi zai yi arziki a abin ba.
Na'am.
Saboda haka a harkar fim ba za ka ce ai kowa mai kuɗi ba ne ko kuma kowa in ya shigo sai ya yi kuɗi.
Na'am.
Ba haka harkar fim take ba, ba kuma harka kowace irin harka take ba. Sai ka je yanzu ma'aikata ta gwamnati, ka je ka ga dattijo da furfura da komai ana biyan sa 20,000.
Na'am.
Kuma ka ga yaro yanzu yau yau ɗin nan ya shiga aikin gwamnati ana biyan sa 200,000.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka duk duniya Allah bai yi komai daidai ba, bai yi mutane daidai ba, bai yi su daidai, amma bai yi yanayin mu'amalar su daidai ba.
Darakta, akwai wani malamin kwantar a TikTok da yake TikTok, wato Dr. Hussein, yake cewa ita shari'a ce Allah ya bata ta saba mu daina haka fim ɗin nan. Shine fim ɗin nan akwai matsala cikin ne?
A'a, duk wanda yake magana wai shari'a Allah, shi sai ka kalle shi, shi ne shi.
Na'am.
Shi shiryayye ne. Maganar da nake yi guda ɗaya ce, ni ba ruwana duk mutumin da yake zuwa yana cewa ai harkar fim kaza ce, harkar fim kaza ce, harkar fim kaza ce, to shi ne yake yi.
Na'am, na'am.
Ka fahimce ni? Ni harkar fim da nake yin ta, ni harkar fim ban taɓa kallonta a matsayin wani abu ni da zai haɗa ni da Ubangiji na ba. Because Allah Ubangiji da kake gani shi ne ya san daidai, babu wani wanda ya san daidai.
Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Yawwa. Na farko baka da wuta, baka da aljanna, baka kawo ni duniya ba, numfashi na baya hannunka, abinci na baya hannunka. Rayuwa ta ka kan ba ta hannunka. Saboda haka ka je kai rayuwarka, ka nemi lahira, ni ma in nemi lahira.
Na'am.
Dukkan mu in mun je can Ubangiji shi ne ya san daidai, shi ya san mai imani, domin imani ba a TikTok yake ba da zaka fito kana surutu, kuma imani ba wai ma tukunna zuwanka masallaci shine imani ba.
Na'am.
Kowa ya sani.
Amma abin da nake so da kai ka gane, ajiye duk wani maganan mutane, mu yi magana ta zahiri, abin da muka gani ko kuma abin da muke sanin mutane na yi. Ni duk mutumin da zai fito yana cewa yan fim kaza, akwai wani yaro ma nan yana nan, wani waye wai Kano, Aminu Kano ko menene shi. Na ji ai yana wasu maganganu, amma a maganganunsa abin da kullum yake bani mamaki, wai mutum ya fito yana cewa wai yan fim sun tashi mutuwa, ko sun tashi me suna mutuwa, wannan ya hatsari. To shi hatsari har ya zo kullum sai an yi hatsari, sai mutane sun mutu a rayuwa.
Gaskiya ne, na'am.
Ba ga malamai ba, ba ga shugabanni ba, ba ga jarirai ba, ba ga wane ne ba.
Da a rataye da shi kenan, ba sai iyaka.
Yau kowa da akwai kaddararsa. Saboda haka duk mutumin da ya fito yana ce ma ai su wane suna mutuwa wulakanci ko, to shi ya san tashi yaya zai yi ta tukunna da yake faɗar haka.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Ina so shi yaron nan ya fito ya ce ni in na tashi mutuwa a cikin masallaci zan mutu.
Wannan sai Allah ya san wannan gaibu, ba wanda ya san gaibu.
Saboda haka mutuwa ba ta cikin abin da zaka goranta wa mutum da shi.
Kware da
Babu mutuwa ka taɓa goranta wa, don mun kai ma zaka mutu ko baka san yadda zaka yi ka mutu ba.
Wannan gaskiya ne.
Mutum nawa ne kuma suka mutu salin alin da kalmar shahada a cikin harkar?
Amma ka gane ko ni a tunani na ga nake kamar sun ga Malam Ta'ala ya samu sama da wajen miliyan 50, isa kowa ke tunanin ya za a yi yunkuri tafi Nijar.
Shi ne na gaya maka, ai duk ita kwafi kwafi ta yiwu. Na farko maganar kuɗi ana ba da da 2,000, hirar da tambayar mama tambaya ta taɓa yi ita ta ɗauko. Ai ita kwafi kwafi ta je ta yayyo duk ta haraka.
Eh, photocopy.
Ta jona. Na daina yin fim, na daina yin fim. Yanzu kaga in ba ƙarya ba, ta zo tana ƙara yin bidiyo wai ana za a ɗaure ta, ana za a yi mata wane ne.
A cikin Kannywood, waye yunkurin ɗaure ta Kannywood?
Shi ne na ce maka ta fito in dai gaskiya take, na roƙe ta dan Allah, in dai tana da imani, tana ƙaunar Allah da Annabi. Na farko ta fito ta yi magana ta ce na je wajen wane, na je wajen wane, na kai kuka na ba a taimake ni ba. Na farko nake so ta yi kenan. Na biyu, in dai tana ƙaunar Allah, tana ƙaunar Allah matan nan, ta fito ta ce dan Allah duk abin da ta faɗa ce rantsuwa da girman Allah cewa gaskiya ta faɗa.
Ba atin ba ne.
Eh, ba atin ba ne. Maganar rashin lafiya, in ta ce ba ta lafiya tana da diabetes, wannan babu laifi. Kowa yawanci ba za ka ma gane mai diabetes ba inda yana da kulawa misali. Saboda haka wannan ba za ka ce ƙarya ne ba, ni ba zan iya cewa wannan ƙarya ne ko gaskiya ba ne. Amma maganar ta faɗa ba ta da abin da za ta ci, ba ta da waye, tana da 'ya'yanta, yanzu ta ce tana da yara manya-manya samari ko? Da Allah a wannan zamanin a Kano fa take. Yanzu samarin ke suna zaune ba su da aikin yi, ba su da komai, ba su iya fita su
Ko da ko sa yi gaskiya su taimaka.
Ko wankin mota ba za su iya yi ba. Ki ce wai kina neman taimakon da zaki je ki ciyar da samari ko kuma ki kaza da sauransu. Da Allah mu mai da mu shikenan, su kuma mutane ba dama a yi wata magana in dai jira suke yi kiris wani abu na yan fim, sai kaga an saki yan bandit, an saki wannan tsadar rayuwa, an saki magana haraji, sai a koma can wanda ba inda zai kai ka.
Yaran na tausaya ne cikin bidiyo, yaran na tausaya saboda an saka mahaifiyarsa a cikin bidiyo ma tausaya musu ni ne yaran ma ce mahaifiyarka ce aka sa ta a dandalin neman taimako kuma alhalin sai ta da rufin asirin ta inda haka ne. Tunda kai
Ta saka kanta. Ba dandalin taimako ta je ba. Dandalin cin mutunci ta je da dandalin tonan sirili. Tunda wanda ta je wajen nasa ai ba a sana'arsa kenan neman ta, shi sana'arsa yake yana sayar da kayayyakinsa da sauransu. So to me wai a ce wai ai sai da aka ba ya aka yi magana da shi, ka duba ba mara lafiya ta tashi daga nan ta tafi har Nijar.
Ba haki Ba
har Nijar ba ta tafi. misali wai aka tura kuɗin mashin ne ko kuɗin mota wai ta tafi misali. Dukkan mu nan ba mu sani ba. Abdul Mustafa ne, Alulu ya sani, su mai shida sun sani, su Aliji ta sani, su Rara sun sani.
Kano family sannan kuma ga wannan Kano Bangare.
Su Hadiza Gabon, su waye, akwai wanda Allah ya rufa wa asiri a cikin Kannywood sun fi mutum 100.
Wallahi
sun fi mutum 100 wanda babu wanda bai fi ƙarfin abin da zai ciyar da mutum 50 ba ma wallahi.
Wannan gaskiya hakikatul amal.
Saboda haka ni nake gaya maka kai ko ni in na sani zan taimake ta, na rantse da kaɗai ta zaki.
Wannan gaskiya ne wannan.
Amma kawai ka sai dai mutum kowane ya tashi kawai tafi dinga ja mana zagi akan me? Akan menene za mu shiru kuma muna ƙyale mutane? Ba mu ji ba mu gani ba. Ni ba shekara ta nawa a cikin harkar fim. Na taɓa fito da Allah da Annabi.
A cikin wani yanayi a ce shekara ta yanzu 4 ma ni ban yi fim ba.
Ita ce ta yi shekara 20 a harkar fim ɗin, ba taɓa more wani abin arziki a harkar fim ɗin, shekara 20 da yan kai.
Bata to da ta rayu.
Ka san ta shekara 20 ne kai a Kano ɗin, ka san ta shekara 20 ɗin ne kai?
Ni ban san ta ba, ni bai fi shekara 7 da na san ta ba ma ni.
Suke faɗa cewa shekara 7 suke faɗa yan Kano ɗin sun ce su.
Ni dai na faɗa maka, ai dai ka gani tun ka ga dai duk Kano dai mu muka kafa ta.
Na ƙwarai da gaske.
Saboda haka kuma duk wanda ya shigo na san shi, duk ta inda ka shigo in ketarowa kai na san ka wallahi.
Gaskiya tunda ko
Saboda haka maganar cewa ta shekara 20 da aje wannan magana, shi yasa na totally na karyata duk kilam ɗin ta yi. In kuma gaskiya take, ta fito ta faɗi wa ta je wajen sa bai taimake ta ba, na farko kenan. Sannan ta fito ta faɗi duk abin da ta yi magana, ta yi rantsuwa da girman Qur'ani cewa da gaske take yi da abin da ta faɗa. Kawai shi kenan, mutane sai ku tashi ko wannan ɗan ku
Ta rantsuwan nan kuma mata naira 100,000 kwan ta rantsuwan nan kwa nema.
Me kace?
Zan bata 100,000 in ta rantsuwan nan, ta tabbatar ta rantse ta ce ta je ba a taimake ta ba yan fim.
Ta faɗa sunan waye, kuma ta faɗi wane ne, wani kamfani ne ko producer ya bata 2,000. Ta fito ta faɗa. Ai ba laifi ba ne ta fito ta faɗa an yi mata ba daidai ba, ba laifi ba ne ka faɗi sunan mutum
An mata 2,000 ɗin ma, ai su manyan producer sun ce ai ciniki ne, ba laifi ba ne, kamar yadda Musubawu M Ahmed ya faɗa, ya ce in dai aka kira ka aka ciniki da kai, ko da dubu naira 100 ce ka amsa, to kai ka yadda. Za ka ce a'a ban yadda ba. Ka gane?
Malam, in gaya ma gaskiya da Allah, ka bar girman wannan matar. Ka ce ka ɗauki naira 2,000 ka ba ta, ta taso daga gida ta zo, da Allah wannan hankali ba zai yadda ba da Allah. A duk
Na'am. Hello.
Duk fa abin da za ta faɗa a ji tausayinta ko kuma a yadda da abin da dan a tara mata kuɗi ya ta ɗora account. Da Allah ka ji wannan abin da Allah. Su mutane shi kenan kawai, shi kenan. Duk wanda kuma zai ba ta taimako sai ya zage mu, haka take so ko?
Account ɗin wani irin account ne, ne ko kuma Moniepoint ne ko kuma normal account ne?
Ni na ma sani, ni na ga gashi nan, ka je ka gani a pejin da ta ji abin, ka je ka gani.
Ya subhanallahi, ya subhanallahi.
Hada account an dora kawai, ashe wurjan jan so ake a wanki mutane. Shikenan kawai.
Ka san ne.
To Allah ya isa, duk wanda ya ja min zagi ban yafe ba. Duk wanda ya zage ni akan wannan abin, ni ban yafe ba, sai Allah ya tsayar da mu. Wallahi sai Allah ya tsayar da mu.
Ya shakka ya haƙuri da bakinka ba zai mata alheri a matsayinka na uba a masana'antar shirya fina-finai.
Wallahi duk wanda ya ja min zagi ban ji ban gani ba, ina zaune tare da iyali na lafiya, wallahi sai Allah ya tsaye da mu.
Harkar fim ɗin nan bakinka ba zai mana albarka bakinka, billahi lazi akwai matsala a bakinka.